Salamu alaikum kowa da kowa. To, sunana Judy kuma ne daga ƙasar Philippines nake. Ina da wasu 'yan tambayoyi, amma kafin wannan, ni da iyayena da 'yan uwana dukansu Kiristoci ne. Amma a magana na zahiri akwai abubuwan da suke ɗan ruɗa ni saboda ina zuwa coci-coci daban-daban. Kuma daga cikin gurin da muke zuwan sukan tambayi wai mu ba da kuɗin kariya. Su hakan wani tsari da suke bi domin su karɓi kuɗi a wurin mutane, wai kuɗin kariya. To daga baya da suka san na taho nan ƙasar Oman, kuma aka ce musu na samu aiki, sai suna kira na ta hanyar social media da akan cewa wai in dinga ƙara kuɗin da nake bayarwa saboda su yi addu'a sosai kariya na ninku. Amma ni na sani ina kuma kokwanton hakan. Ya haƙuri, ina ɗan jin jiri ne. Jiri ne yake ɗan damuna. To yanzu ni na san kariya yana zuwa ne daga sama wurin Allah shi kaɗai. Kuma bayan haka akwai wani biredi da kuma giya da suke ba mu. To shi biredin sukan ce wai shi shine jikin Yesu, kuma sukan kawo mana wani ruwa su ce mu sha, kuma ruwan giya ne, saboda sukan ce mana wai shi kuma shi jinin Jesus ne. Amma a ilimin da na samu yanzu na san biredi biredi ne, giya kuma shi giya ne. To yanzu tambaya ta shine, an ce a cikin Kur'ani lokacin da Jesus zai dawo, an ce zai zo ya kashe duka aladun duniya. To ina so in san in har ya zo ya kashe su, to me hakan zai amfanar da mutanen duniya? To kuma me yasa Allah ya halicce su tunda kuma baya son su? Tambaya ta ta biyu kuma, ta yaya za a yi in gane cewa
Ƙanwata, ki ɗan yi haƙuri, ina zuwa. Akwai abin da ban ji ki sosai ba. Kin ce an ce Jesus Christ zai kashe aladu? Haka kika faɗi ko? In Jesus ya dawo zai kashe aladu? Eh, na gane. Yi tambayar ki ta biyu.
Tambaya ta ta biyu shine, ta yaya za a yi in gane cewa musulunci shine addinin gaskiya?
Masha Allah. Ƙanwata ta yi tambaya guda biyu. Kafin in ba ta ansan tambayan ta ce, mutanen suna tambayan ta kuɗin kariya. To amma ta gane Allah ne mai ba da kariya. To a yau ya kamata ki gode ma wanda suke tambayan ki wannan kuɗin kariyan. To saboda su kin karɓi musulunci. Kamar yadda ni ma na gode ma Prime Minister na ƙasar India wato Modi, saboda shi ne na yi hijira zuwa nan Malaysia. To ni zan yi koyi ne da halin annabi na, ba zan taɓa zagin Prime Minister Modi ba. Sai dai in masa addu'a, Allah ya ba shi shirya. Ƙanwata, to ki gode ma wannan masu tambayan ki kuɗin kariyan. To bari in zo in ansa tambayoyinki guda biyu. Tambaya ta farko shine, kin ce suna baki biredi da kuma giya. Kuma kin ce an faɗi a Alkur'ani cewa in Jesus Christ tsira da aminci ya dawo zai kashe dukkan aladun duniya. Ƙanwata, a hadisi aka faɗi ba a cikin Kur'ani ba, amma bayanin haka ne. A sahihin hadisi, hadisin annabi a zuwansa na biyu zai zo zai kakkarya cross sannan ya kashe aladu. To me yasa zai yi hakan? Ƙanwata, zai yi haka ne saboda saɓanin fahimta da yake tsakanin kiristocin duniya akan shan giya daidai ne, haka kuma cin naman alade daidai ne. To da kin karanta Bible sosai, Bible ya faɗi a fili a littafin Ephesians Sura na 5 aya na 18, kar ku ce za ku sha giya. An faɗi a littafin Proverbs Sura na 20 aya na 1, giya cutarwa ne. To Bible ya faɗi har a guri biyu cewa giya haramun ne a sha. Duk da haka, Kiristoci suna ta shan giyansu. Cin alade an hana a gurare da dama a cikin Bible. In kin karanta ko kin saurari bayanai na, an faɗa a littafin Deuteronomy Sura na 14 aya na 8, a littafin Leviticus Sura na 7 aya na 8, haka a littafin Isaiah Sura na 65 aya na 4, cin alade haramun ne. Duk da an haramta, amma Kiristoci da dama har yanzu suna cin aladensu. Amma mu musulmai ba mu ci. To shi sa wani lokaci nake cewa mu musulmai mun fi Kiristoci zama Kirista. In dai Kiristanci shine bin koyarwan Jesus Christ tsira da amincin Allah, to mu musulmai mun fi Kiristoci zama Kiristoci. To lokacin da Annabi Isa tsira da aminci zai zo zuwansa na biyu, Kur'ani ya faɗi a Suratul Ma'ida Sura na 5 aya na 116, a wannan ranar zai ce, zai faɗa ma Allah Maɗaukaki, ban taɓa ce musu su bauta mun ba, amma na ce musu ku bauta wa Allah, Ubangiji na Ubangijinku.
اعبدوا الله ربي وربكم.
To Jesus Christ tsira da aminci bai taɓa cewa wani ya bauta masa ba. Kuma Kur'ani ya faɗi A cikin Suratul Nisa'i, ya haƙuri, a cikin Suratul Ma'ida, Sura na 5, aya na 72.
لقد كفر الذين قالوا.
Suna yin kafirci wanda suke cewa Annabi Isa tsira da aminci Allah ne.
وقال المسيح.
Abinda Annabi Isa yake ce musu, ya ku ‘'ya'yan Banu Isra'ila, ku bauta wa Allah wanda shine Ubangiji na kuma Ubangijinku.
اعبدوا الله. إنه من يشرك بالله.
Duk wanda ya dangana wani abin bauta ma Allah,
فقد حرم الله عليه الجنة.
Allah zai haramta masa shiga aljanna.
ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Kuma wutan jahannama ita ce madawamansa, ba kuma wanda zai iya kawo masa ɗauki. Annabi Isa tsira da amincin Allah yana cewa,
إنه من يشرك بالله.
Duk wanda ya haɗa wani abin bauta ma Allah,
فقد حرم الله عليه الجنة.
Allah zai sa aljanna ta haramta masa.
ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Kuma wuta ce za ta zama madawamansa, kuma ba wanda zai iya taimaka masa ranar kiyama. To da wannan, to su Kiristoci, kamar yadda kika ce ɗazu a baya, suna tsammanin cewa Annabi Isa ya ce shi Allah ne. Kuma a kullum ina faɗa a jawabina, babu wani aya ko da ƙwaya ɗaya daga bakin Jesus wanda ya ce shi a ko'ina ma a cikin Bible inda shi Annabi Isa da kansa ya furta ya ce shi, ina nufin kaf cikin Bible inda shi da bakinsa ya ce shi Allah ne ko ya ce kuma a bauta masa. In akwai Kristan da zai nuna min wannan ayan, gashi magana faɗaɗɗe daga bakinsa, ba wani ne ya ce wai ya ce ba, daga ko'ina a cikin Bible, ni Dr. Zakir Naik na yadda zan karɓi Kiristanci a yau. Ni ne nake saka. Ni na miƙa wuya na a wannan gasan, ba ina wakiltar sauran al'ummar musulmai ba ne, saboda wasu ba ɗaliban karantar addinai daban-daban ba ne. To dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga Annabi Isa zuwa gurinsa, Allah ya faɗa a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 157.
وما قتلوه وما صلبوه.
Ba su kashe shi ba kuma ba su gicciye shi ba. Haka kawai aka kamanta su fahimta. Sam ba su kashe shi ba. Kuma a can cikin Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 154, Allah ya ɗauke shi ne da ransa. To me yasa Allah ya ɗauke shi da ransa? Saboda shi ne kaɗai ɗan aikan Allah a cikin duk 'yan aikan Allah wanda mabiyansa suka yi kuskuren wai ya ce shi Allah ne. Duk sauran 'yan aikan Allah kafin su mutu, mabiyansa sun yadda shi ɗan aikan Allah ne. Shi kaɗai ne kawai ɗan aikan Allah wanda mabiyansa gaba ɗayansu suka yi tsammani shi Allah ne, suka ba shi allantaka. To Allah ya ɗauke shi ne sama da ransa, saboda in ya sake zuwa na biyu zai zo ya bayyana da tabbatar ma Kiristoci cewa bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Kuma domin tabbatar da hakan zai kakkarya cross ya kashe aladu. Ya karya cross ya kashe aladu yana nufin shi ba a gicciye shi ba, saboda suna amfani da cross a matsayin alama. Kuma kin tambaya me yasa dalilin da Allah ya halicci wa'innan aladun saboda Annabi Isa ya zo ya kashe su? To ki sani Allah yana da manufa ga komai. To mun san cewa an hana mu cin alade. To hakan ba yana nufin cewa su ba su da manufan halittarsu ba. Yanzu da zaki je wuraren da suka kasance ƙauye ne, ba su da gurin zagawa irin namu. To yawanci a sararin fili suke yin bayan gida, sai ki ga aladun sun je sun kama sun cinye duka. To kin ga ta nan ma yana aikin na kare muhalli. Kuma Allah ya sani Kiristoci ko an hana su za su ci alade. Kuma Allah ya san Annabi Isa zai sake dawowa ya kashe aladu. A cikin alamomin nuna shi bai ce shi Allah ba ne, ya kuma nuna musu tabbacin abin da suke yi ba daidai ba ne. Bari in zo kan tambayar ki ta biyu. Ta yaya za ki san cewa musulunci shine addini na gaskiya? Ƙanwata, kamar yadda kike gani, ga sa'o'inki 'yan mata suna farin ciki, wasu suna ta kuka kuma. To hakan daga gurin Allah yake zuwa. To amma dalilin ƙanwata, akwai hanyoyi da dama da ake bi don a gamsar da mutum. Wasu akan ba su dalilai, wasu kuma aikin hankali, wasu kiran sallah kawai suke ji, wasu kuma su ji Kur'ani. Akwai ɗaruruwan hanyoyi, amma hanyar da ya fi faruwa shine sanin tauhidi. Kamar yadda kika ce, wa yake ba da kariya? Allah. Allah shine mai ba da kariya. Misali, mutane ba su so in zo Oman. Ina ga zaki ji hakan. Akwai 'yan jaridu da suka yi ta rubuce-rubuce cewa in Dr. Zakir ya je Oman za a kama shi. To Allah ne yake ba da kariya. To hakan ma ya ƙara jawo hankula masu saurare.
Wasu suna zaune a gidajensu suna kallo a cikin channel ɗin TV mu. Gashi ma muna haskawa kai tsaye a tashar mu na Peace TV saboda kowa ya gani. To Allah ne ke ba da kariya kuma mu mun yi imani da shi. Kuma muna neman tsarin shi. Mun sani tun da ƙasar Oman ƙasa ce mai kyau da kuma tsari. Ba su faɗa da wani kuma suna da tsarin su, to alhamdulillah. Allah ya ce in kai imani da shi to kai abubuwan ka kai tsaye, mun yadda da shi. Kuma na ga an gwada mun soyayya. Da na taɓa zuwa wato shekara 2 ko ina jin shekara 4 baya. To amma a wannan karon na ga nasarar ma ya bambanta, masha Allah. Daga mutanen da kuma soyayya da kirkinsu. Kuma wannan shine kyawun musulunci. Mutane suna neman ƙofa su sa bambanci. Allah ya faɗa a Kur'ani Suratul Imran Sura na 3 aya na 103.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Ku riƙe da ƙarfi igiyan Allah kuma kar ku yadda ku rarrabu. Mu musulmai mun haɗa kai ne saboda Kur'ani kuma saboda ɗan aikan Allah Annabi Muhammadu tsira da aminci. Bai kamata mu dinga faɗa akan ƙananuwan bambance-bambance ba. To a dalilan da mutane da dama suke karɓan addini na musulunci shine sun san Allah shi ke ba da kariya, ke gudanar da lamura. Kuma babban jigo addinin musulunci na samun fahimta shine tauhidi. Kuma a saboda tauhidi ne ake kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Kuma in kika karanta Kur'ani za ki fahimci hanyoyi da dama da zai ƙara bunƙasa iliminki, ya ƙara miki kaifin fahimtar kalmomi da kuma ma'anoninsu. Kuma wani abun ban sha'awa da Kur'ani shine ayoyi da surori akan fahimce su ta hanyoyi daban, kowanne kuma na ba da shaida a kansa. Saboda haka alhamdulillah, kuma a cikin bayanina, bayanin farko da na fara akan cewa shi Kur'ani, matsayin Kur'ani abin buƙata ne ma dukkan duniya, kuma ya zama gagara gasa. In kana so ka karyata to gashi nan ka karyata. Kuma mutane sun gwada sun gaji sun gagara karyatawa. To Kur'ani shine kadai littafi wanda yake wannan duniyan, wanda ya riƙe asalin saukansa na farko ba a ruɗa shi ba, kuma yana nuna maka hanyoyin tabbatar da shi gaskiyansa. Mutum bai isa ba. To in kika karanta Kur'ani kika fahimta, za ki gane ba addinin da ya kamata a ce kin karɓa sai musulunci. Allah ya faɗa a Suratul Imran Sura na 3 aya na 19.
Inna ad-dina inda Allah al-Islam.
Addinin kawai da yake karɓaɓɓe a gurin Allah shine addinin musulunci. Allah ya faɗa a Suratul Imran Sura na 3 aya na 85, duk wanda ya ɗauki wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa daga gare shi ba, kuma yana cikin wanda suka yi asara. Ina ganin amsa tambayanki.
Na gode.
Allah ya albarka.